Wannan ana kiransa zikiri. Da abin da za a ce an ambaci Allah ko subhanallah ko alhamdulillah, to wannan abin sunansa zikiri. Tunda aka zauna ambaton Allah ake yi, tunda in an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za a faɗe shi ba tare da an faɗi Allah ba. To saboda haka shi yasa ma malamai suke cewa duk inda ka duba inda Allah subhanahu wata'ala yake ba da umarnin a bi shi, to sai ya haɗa da cewar abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ya ce adi'ullaha, zai ce wa adi'ur rasula. Amma an samu wurin kuma da Allah subhanahu wata'ala ya ce abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da ya ce abu Allah ba. Ya ce wa man yudi'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi manzon Allah to Allah ya bi kawai. Saboda haka wannan yana nuna mana girman a wannan muhadara wacce aka yi ta akan halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa shine abun koyi. A yan uwa, babu shakka rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda mai muhadara ya gaya mana, rayuwa ce wacce ta daidai da kowa. Idan kana jin kai mai ƙoƙari ne, to a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka koyi yadda ake yin ƙoƙarin. Kuma yadda Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi zai yi sallah, ya ƙoƙarin ya bi shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama suratul Baqara tun daga aya 100, ya ce ina ganin zai kama gwiwa, bai kama ba. Ya ce in yi aya 200 wataƙila bai gama ba har ya ƙare. Da ya ƙare ya kama suratul Ali Imrana ya gama, ya kama suratul Nisa'i ya ƙare. Ya ce ni dai ba dan ina jin nauyi ba na niyyar in sare, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya karanta suratul Ma'ida sannan ya kama gwiwa. Yace kuma kakka tambayi kyansu da tsawonsu, kuma gwiwar da ya kama daɗewarsu kaɗan suka gaza daga yadda ya tsaya ɗin. To saboda haka duk wani mai ƙoƙari in yana jin ƙoƙari to manzo Allah zai koyi da shi a ƙoƙari. Idan kuma mutum ƙasaitacce ne yana jin ƙasaita, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi shi ƙasaita, domin yadda ya sa sadakin iyalansa in an kwatanta kuɗin yanzu ba wanda yake sa wannan sadakin sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewar ya ce fiyayyen aure wanda sadakinsa ya karanta, to amma saboda Alƙur'ani da Allah subhanahu wata'ala ya magana cewar a bawa mata sadakinsu, wanda wannan dalilin da ya sa sai na Umar da ya yanke sadaki, wata mata ta tashi ta ce a'a, kar ka yanke mana abin da Allah bai yanke mana ba, ka ƙyale mutum da Allah ya bar mana a ba mu kurin. To saboda haka rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga kowa daidai ce. In kuma kana ganin baka da wani abu a hannunka, to manzo Allah da yake da komai a hannunsa yakan zauna kwanaki bai ci abinci ba. Yana zama a gidansa wata 2, wata guda ba a dora abin da za a dafa ba. Har sai tana Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa wa ma huwa illa al-ma'u wa tamr, ba wani abu ba ne sai dabino da ruwa. To saboda haka kowa akwai gefen da zai kwaikwayi rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kasaita ce, in kuma yana ganin shi ba abin da zai ci, to wanda yake da abin da zai ci ma yakan zauna bai ci din ba, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To babu shakka muna godiya ga wannan ƙungiya, Jam'iyyatu Ansaruddin At-Tijaniya, wacce Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya kafa ta. Saboda haka muna godiya da wannan muhadara ko wannan maulidi da aka shirya, aka girmama wannan jiha tamu ta Jigawa, ya zama na anan ake gabatarwa. Saboda haka muna godiya, muna yi wa baƙi da suka zo fatan alhairi iya kwanakin da za su yi a Jigawa, da kuma Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Sauran jama'a kuma da suka halarta, mune wa kowa godiya, Allah ya saka kowa da alhairi. To da wannan nake takaitawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, wannan shi ne
Sabo ɗaya na
Mun dawo zuwa ƙarfe 4:30, 4:15, 4:15, sannan za a ci gaba da sauran abin da ya saura. Muna godiya ga malaman da suka gabatar da wannan muhadarori wanda suka mun ji cikakken jawabi wanda mu yake gamsa.